A'udhu billahi minash shaitanir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Assalamu alaikum yan uwa da abokan arziki, barkanmu da sake saduwa a cikin wannan lokaci. To haƙiƙanin gaskiya ina so na yi wata magana ne wanda zan tunatar da mutane, musamman magoya bayana. Kowa ya sani Najeriya an shiga ƙuncin rayuwa. Tsadar abinci kaɗai da talaka yake fama da shi ya ishe shi, banda kayan masarufi, banda magunguna, abu dai ga sunan barjak. To na san kuma akan wannan aka shirya yin zanga-zanga. Abin da ake nufi da zanga-zanga, a fito a nuna wa gwamnati kuncin da ake ciki. Gwamnati ta karɓi kukan mutane sai ta sassauto da wannan abubuwan da ake buƙata. To mu mun ɗauka haka ne, sai gashi mutane sun zo sun fake da masu zanga-zangar lumana, sun shiga jikinsu, sun yi wa mutane ɓarna, an rasa dukiyoyi. A sanadiyar haka wasu sun rasa rayukansu. To saboda haka mu musamman ni ina Allah wadai da wannan abun. Mun goyi bayan zanga-zanga, amma mun ɗauka za a yi ta girma da arziki. A nuna wa gwamnati halin da talaka yake ciki, a roƙi gwamnati, gwamnati kuma ta ji tausayin mutane sai ta sassauto da wannan abubuwa. Sai mutane suka fake, aka dinga shiga gidajen mutane, ana ɗiban suturin mutane, ana ɗiban abincin da suka ajiye, ana fasa shagunan mutane, ana ƙona motoci. To wannan abubuwa bai yi ba. Na san a wannan bidiyon da nake zan sha zagi. To masu fahimta kuma sun fahimce ni. Zanga-zanga ta lumana ita muke goyon baya. Ta ɓarna wanda za a ɓarnata dukiyar mutane, a yi sace-sace, a yi doke-doke, a yi sare-sare, to ba na ciki. Kuma ba ma goyon baya. Muna Allah wadai da masu wannan abu. Muna roƙon gwamnati kuma har yanzu muna kai kuka. Gwamnatin tarayya, halin da mutane suke ciki, a sassauta, a taimaka, a duba matsayin da talaka yake ciki a gyara.
Wallahi.
Idan kuka saki na waiga na dawo na ga wani a gurin nan, zan ma hukunci mafi muni wanda zai je ya ado da shi.
Nake ga duk ƴan matan da nake zuwa gurin su ni ba a yi min irin wannan.
To uwar Hajara ce wannan.
To kuma sai ki fito baiwa Allah, ni gurin ki na zo, wurin Hajara nace na zo ko?
A banza kira da gidan kurma.
Menene haka
Ki tsuguna ya san uwarki ce kafin in gama da shi. To ai kai ma tsuguna za ka yi.
Wallahi wallahi ba zan tsuguna miki ba, na rantse da Allah. Hajara ki samu kawai 0 0 kawai.
Goya mun baya kaga kai ne mahaifina.
Nawa za ka biya ni?
Amfanin zunubi romansa.
Zan ɗaure ki wallahi, wallahi zan ɗaure ki.
Baban maciji. Baban maciji.
Gaskiya yau gwara abin mu kashe miji.
Gaskiya.
Da wai ina iyayenki ne ko shegiya ce faɗa min.
Rashin kunyin da yake ba na son kina kula shi.
Ariel, maji, ku rinka zuba mana ido akan wayan nan.
Daɗi, daɗi, daɗi an dawo.
Kai yanzu ba za ka yi wace fa nan ka kawo wanda mu samu mu sa a bakin mu ba.
Daɗi ba kuɗi gari, gari babu kuɗi.
Idan ka kuma tsokana ta ko ka tsokani wani ma na gani, ni na sassara ka tun da kan ƙafafuwan.
Dan Allah dan Annabi ka haƙuri.
Ke ce baban yaron amrarren yaron nan, kandararren yaron nan, ci baki ba ko?
Ki sa afa ki bar gidan nan. Idan ba haka ba zan sa ai mun raga-raga da ke a cikin gidan nan.
To ai da man ba sai kin faɗa ba. Kowa ya ganki ya san ke tsohuwar ƴar bariki ce. Dan haka na faɗa miki ni ba da ke zan yi ba, da ɗanki zan yi.
Zan aike ki.
Kada ka manta fa uwar mu ɗaya uban mu ɗaya da ni.
To kin san me nake gaya mata?
Shi zai ce wai yana so.
A kake faɗa haka. Ni ba zan ba faɗa haka ba wallahi, ina zuwa wancan bi gaskiya tsakanin.
Allah ya ba mu masu ƙaunar mu, masu ƙaunar mu, masu kishin mu, da ba mu da wanda bai san mu dan ba uwar abin da zai Luwai.
Tashi ka ba mu.
Ni wallahi ba na son wannan.
Ba za ka tashi ba.
Daɗi, ka biya faɗa ni ka ja ne.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Allah na tuba Allah.
Munafiki, munafiki. Zo nan, zo nan na ganka.
Yau kwanan ka bi ban ganka ba. Ashe kana nan gidan ko?
Wani wace ce wannan ɗin ne?
Uwarki nace da ina wani.
Wallahi na shiga.